Alaikum Alalifa.
Alaikum salam, Malam Harun.
An yi lafiya, ya gida, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah, ya ruwa, ko da yake ba a yi ruwa yau ba ko?
Alhamdulillah wallahi.
Na ji ma kamar bacci kake ji, ko zaƙin mic ɗin naka ne?
A kai, a ba dai.
Na ɗora bidiyo ɗaya, ban ɗora ɗaya ba. Ka je duba ka gan su ne ko?
Eh, na gani wallahi, na duba.
Wallahi insha Allahu shi ma yau dai.
Na ga Na ga na wancan satin ne ma ai.
Eh, wani wancan satin ne guda ɗaya, sai na ranar Lahadi ne.
Eh.
Ban gama wannan ɗin shi, ban ma yi mai abun ba, amma insha Allahu zan ɗora shi shi kuma gobe. Sai in haɗa shi da na yau. Allah ya
Gaskiya dai ya kamata.
To, ya al'amuran, ana dai kwashewa?
Wallahi ana kwashewa, ana tattaɓa.
Ba wata matsala dai, yanzu ma za ka iya analysis kenan.
A ba dai kai, da saura ai.
Ka ji ka sauran me kuma?
Kai, a ba dai. To me aka yi yanzu? Ai da saura dai ni na sani.
Me ma ba a yi ba? Me ma ba a yi ba yanzu?
Maybe fa yanzu sai mun ƙara kaiwa, maybe aƙalla ba a ƙasar ba sai mun kai wajen September ma na sani fa.
Wallahi dai gaskiya ba a sauri, magana ta domin Allah. Ban san daga ku ne ko daga ni ba.
Eh.
Gaskiya dai ba a sauri, amma dai to za a ce ne abun ne ga shi nan dai. Daga ku ne ko daga ni ne?
Sai a hankali.
Abun sai imani. Ke ban turo screen ɗin shi. A ce abubuwan sun
Na ji oga ma shiru.
Wallahi yana can yana shiryawa. Tom, ba wani tambaya kuma? Okay.
Eh, gaskiya dai a ta nan ba wata tambaya.
Okay tom, lafiya lau. So bara mu ƙara musu minti ɗaya. Idan ba su dawo ba sai mu ci gaba. So yau dai ba ya ji ya yi bacci. So kamar yadda kullum dai, barkanmu da wannan lokaci, yau yaushe 28 ko ga watan July, watan bakwai kenan, 2026. So Allah ya sa a fara a sa'a, kuma Allah ya sa mu kwashe abin da za a yi, Allah ya sa mu fahimta daidai gwargwadon iko. A taƙaice, summary ɗin abubuwan da muka yi a baya, mun fara technical analysis ɗinmu da market structure, wanda a market structure mun yi bayani akan basic market structure, wanda muka gane cewa market kala biyu ce, ko kuma yanayin yadda kasuwa take yin motsi. Generally kala biyu ne, akwai bullish sannan akwai bearish. Ya ake gane bullish? Shine aka ce kasuwa za ta dinga forming ɗin higher high da kuma higher low. Wannan in muka gansu a cikin chart ɗinmu ko a cikin kasuwa, so hakan na nuna cewa kasuwa sama take yi, bullish ne, ma'ana farashi hauhawa yake yi, kuma buyers su ne suke control ɗin kasuwa a lokacin. Sannan sai idan kuma bearish ne, ma'ana kasuwa ƙasa take yi, shi kuma wannan ana samun opposite ɗin tsarin yadda kasuwa take idan tana yin ƙasa, wanda shi ne ake samun bearish au bearish market structure, wanda shi ne ake samun lower low da kuma lower high. Wannan su ne abubuwa guda huɗu da suke nuna a wace kasuwa ake.
Kuma da su za mu ɗora komai, saboda kamar yadda a farkon darasi muka yi bayani kan cewa market structure is a key. Market structure komai a kanta ake ɗora. Market structure ta ita ake gane structure da kuma mapping da kuma sauran dukkan wani abu wanda za a jona a jiki domin samun confluences wanda za mu samu kasuwa kuma mu samu ta mu motsa ko ba mu motsa ba, mu bi ta yadda ya kamata ba tare da mun samu yawan saɓaninnuwa ba. So baya ga haka, a darasi na gaba kuma mun yi ƙara yin bayani akan abu na biyu, wanda shi ne muka ce akwai su waɗannan higher high da higher low ɗin, akwai wanda muke gane strong masu ƙarfi da weak masu rauni, wanda a bullish market, tunda kasuwa sama take yi, so higher low ɗinmu su ne za su zama masu strong kenan, masu ƙarfi, saboda kasuwa sama take yi. A kuma bearish market shi ne za mu dinga samun lower high ɗinmu masu ƙarfi tunda kasuwa ƙasa take yi. To baya ga wannan kuma muka ƙara yin darasi, ina ga na uku, wanda a diagram na uku shi kuma muka nuna inda ake samun trend change, wanda shi ne ina ga last session ɗinmu. Ma'ana idan aka yi breaking ɗin strong ɗin high ko low, so yakan yana nuna cewa an canja trend. Ma'ana idan bullish ne, tunda higher low su ne suke riƙewa, so muna sa ran ba za a breaching ɗinsu ba idan price ya zo pull back. Amma idan ya breaching ɗinsu, to wannan yana nuna cewa an samu trend change, ma'ana kasuwa da ta nuna cewa yanzu ƙasa za ta fara yi, ma'ana we are bearish kenan, wanda kuma ƙa'idojin da ake bi a gane bearish za su ci gaba da ɗorawa na lower high da lower low. Shi ma idan kasuwa ta yi ƙasanta iya inda ta yi, idan za ta yo sama, to lower high ɗinmu muna sa ran idan a bearish market ne ba za a yi breaking ɗinta ba, amma idan aka yi breaking ɗinta za mu canja assumption ɗinmu, za mu canja yaƙininmu, za mu ce to yanzu mun koma bullish market tunda an yi breaking ɗin strong high ko kuma strong lower high. Wannan su ne a taƙaice summary ɗin rairayin abin da muka yi a kwanakin da suka gabata, ko in ce a session da suka gabata. So yau za mu shiga sabon darasi, kuma ina fatan waɗannan abubuwa guda huɗu na farko da kuma guda biyu na tsakiya da kuma guda biyu na ƙarshe duka an riƙe su. Abin da nake nufi da huɗun farko su ne su higher high da lower low da lower high, sai kuma strong high da weak high, ko kuma strong low da weak low. Sai kuma na ƙarshe shi ne trend change, wanda idan aka yi breaking ɗin strong high ko low. So waɗannan su ne za su ba mu dama mu ɗora a kan darasinmu na gaba, wato darasinmu na yau, wanda shi kuma za mu yi bayani a kan, ba wannan ne abunmu ba, za mu yi bayani a kan trend change ne wannan. Oh my gosh, me ke faruwa ne? Yawwa, types of structure shi ne wannan. Yawwa, komai ya shigo? No. So na ɗan ƙara matse shi kaɗan. Yawwa, so waɗannan su ne a taƙaice, ko in ce shi ne diagram ɗinmu na uku. Yawwa, akwai abu ɗaya da na manta ban faɗa mana ba, zan tura mana waɗannan diagram ɗin idan muna son high resolution ɗinmu, a high resolution ɗinsu, zan tura a group link, zan yi dinga pinning ɗin, zan yi pin ɗin shi message ɗin ta yadda mutum zai iya dubawa sai ya gani tartar yadda yake a nan. So a taƙaice a yau za mu yi magana akan three types of structure ko three types of structure, wanda kamar yadda kuke gani a sama kai tsaye, we have three types of structure a tsarin da muke bi na strategy mu a Fikira Trading Edge. Structure guda uku ce muke da ita: akwai swing structure, akwai internal structure, sannan akwai fractal structure. Waɗannan gabaki ɗaya ukun types of structure ɗin, abin da ya bambanta su abu ɗaya ne: wannan ita ce babba kuma ita ce tafi ƙarfi, sai internal ita ce mabiyar swing, sai fractal ita ce ‘yar ƙarama, ita ce mabiyar internal. A cikin wannan duka zanen, ko in ce diagram ɗin, akwai waɗannan structure ɗin, wanda kai tsaye idan muka fara, insha Allahu zan mana bayani domin mu gane bambancin su da kuma yadda abin ya kasance. Okay, so da farko dai wancan duka abin da muka yi na baya na higher high da higher low, in ba ku manta ba na ɗan yi mana magana akan swing. So wannan abun in muka kalli nan gurin misali, wannan mouse ɗin ya ƙi tsaya min ne, anything wrong? Ya ɗauke. Okay, to bara na yi da wannan ɗin. Yawwa, yanzu misali nan gurin zuwa nan gurin, wannan shi ne irin zanen da muka, ko in ce shi ne alamar structure ɗin da muka yi a wancan darasin mu na farko, inda muka samu higher high da higher low. So nan yana nuna cewa tunda wannan ita ce high ɗin da ta yi breaching ɗin wannan low ɗin, wannan yana nuna cewa kasuwa a me muke? A bearish market. Idan muka karanta wannan annotation ɗin na farko, number one, za mu gani an rubuta bearish swing structure, ma'ana wannan structure ɗin gaba ɗayanta bearish ce. So a bearish market structure muna samun lower low da lower high. Yanzu lower high ta yi breaking ɗin lower low, so therefore ko da ma a ce a bullish muke, daga nan gurin wannan abin inda abun nan ya faru, so automatically za mu sa rai cewa kasuwa yanzu ta koma bearish. Me yasa ta koma bearish? Saboda an yi breaking ɗin high ta yi breaking ɗin low, swing low ta yi breaking ɗin swing high, a swing high ta yi breaking ɗin swing low, so automatically we are now bearish market structure. So da muka shiga bearish market structure, motsi ko in ce abin da yake na irin ka ga price, no, ba wannan ba, motsin da price zai yi da yawa haka, ba ɗan mitsitsi kamar irin wannan ba, wanda ma ido ba irin wannan ba, babban motsi irin wannan shi muke kira da swing structure. Swing structure, ga shi nan swing yadda ake rubuta shi. Babban motsin da market take yi, wanda kusan shi market ɗin take bi kuma shi ne yake kafa lower low da lower high, shi muke kira da swing structure. To amma a cikin shi swing structure ɗin, kamar yadda na yi mana a bidiyon hotonmu na diagram ɗin nan, mun yi akwai reality da theory ko? So a theory za ku ga a cikin shi wannan swing ɗin da muka yi na high da low, akwai tsakanin su wasu ɗan ƙananan structure ɗin wanda har muka faɗa cewa duk abin da zai faru muna sa ran ba za su yi breaching ɗin ita wannan strong high ɗin ba. Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin weak low, ta yi breaking ɗin weak swing low. Wannan ita ce strong swing high, wannan ita ce weak swing low. So therefore daga wannan lokacin da aka samu, price zai iya ta tafiya, ta tafiya, ta tafiya, ba ruwanmu da abin da price zai, sai har price ya yi pullback, wanda na faɗa cewa pullback ɗin nan za ka ganta a kusan ya ɗan yi daidai da yadda price ɗin ya yi motsi. Ma'ana yanzu kamar tun daga nan gurin, to har yanzu baka san mece ce baka price bai yi pullback ba a wannan price action ɗin ko a wannan diagram ɗin. So therefore sai da price ya yi motsi ya taho har nan gurin. To a nan gurin za mu iya assuming cewa wannan ita ce za mu sa ran ta zama me? Ta zama ma lower low ɗinmu, amma ba mu tabbatar ba. Saboda me? Saboda a no, wannan confirm muna za mu sa ran ita ce za ta zama lower low ɗinmu. Saboda me? Saboda swing high ɗinmu strong ce. So sorry, minti ɗaya. So tunda price ya fara pullback ɗin nan da ya fara, To me zai yi yanzu? Muna sa ran price zai yi pullback, zai yi duk abin da yake so a tsakanin nan gurin da nan gurin. Amma me abu ɗaya da muka riƙe shi ne wannan, tunda ta yi breaking ɗin weak swing low, wannan strong swing high ce, don haka ba za a yi breaking ɗinta ba. So for that reason price zai yi duk abin da yake so a tsakanin gurin. In kuka ga wannan kamar ya yi kama da na reality ɗin nan, amma kuma in larger scale, irin sa ne ma sak idan da za ku duba. On larger scale me ake ma'ana? Wannan kamar zoom out ɗin shi aka yi, irin wancan ne, amma wannan aka yi zanen ko alamar diagram ɗin suka zama manya-manya. So abin da zai faru daga inda aka fara pullback, maybe a ƙara samun wasu ‘yan ƙananan structure ɗin. To waɗannan ƙananan structure, yanzu ku kalli nan gurin daga nan, ok, bara mu fara daga nan. Misali daga nan mun taho mun fara pullback. Me after BOS? Ok, a wancan diagram ɗin ne mun ce idan aka samu BOS, nan shi ne me mun samu BOS. Me ake nufi da BOS? Break of structure. Me yasa ya zama break of structure? Saboda strong swing high ta yi breaking ɗin weak swing low. Don haka in aka samu haka ana kiran da abun break of structure. So mun samu break of structure, mun ce bayan break of structure, ma'ana bayan wannan BOS ɗin, muna sa ran price zai yi pullback. So pullback ɗin zai faru kowane lokaci ba mu sani ba. Da wani lokacin da an yi break of structure za a samu pullback, wani lokacin kuma kamar irin nan sai price ya yi motsi sosai sosai sannan za a samu pullback. So kai mu dai abin da muke so, ba ruwanmu da mu canki me zai faru, a'a, me ya faru sai mu yi reacting, shi ne abin da za mu yi. Don haka za mu idan a live market ne za mu yi ta bin price. Maybe wannan in higher time frame, duk da dai yanzu muna magana akan time frame guda ɗaya, price maybe ya ɗan bamu ɗan motsi ɗan kaɗan a nan gurin wanda dai a nan ba mu gani ba, maybe mu ɗan samu entry mu ta saidawa, ba ruwanmu. Duk da an faɗa cewa bayan break of structure za a samu pullback, amma a nan bai nuna alama akwai pullback ba. To don haka za ka yi ta bin price, in kuma kana ganin ma ba za ka ba, za ka tsaya ka ga me zai faru. To daga inda ya faru ana samun ‘yar ƙaramar structure wadda take nuna cewa price zai motsa ya yi gaba. Wannan ‘yar ƙaramar structure ɗin da take nuna cewa price zai motsa ya yi gaba ita ake kira da fractal structure. Fractal structure za ku gani ga shi nan na yi a nan CH, ban sani ba ko ana gani CH. Price ya yi haka. Idan kuka kalli nan gurin, nan ma mene ne? Nan ma wata ‘yar ƙaramar higher, wata ‘yar ƙaramar high ɗin ce ai ko? Me ta yi a nan gurin? Ta nuna alamar price is at least is another is da price ya zo nan gurin sai me? Sai ya yi pull back. Da ya pull back sai me? Sai ya yi breaking ɗin wannan low ɗin. Wannan high ɗin me ta koma? Ta koma high. Strong high ce wannan a iya nan gurin, confirm a iya nan gurin in muka kira ta strong high, ba ma muka kira ta ba, sunanta ne ma, saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin low, weak low. So kun ga kenan a nan ma wani irin ɗan ƙaramin lower, nan lower low, nan lower high. So idan price ya breaking ɗin strong, wannan tunda strong ce ta yi breaking ɗin low, sai price kuma ya yi breaking ɗinta ita ma. Ka ga kenan wannan ita yanzu ta koma me? A iya nan gurin ita ta koma strong, amma me? Ba za mu kira ta da strong swing ba. Saboda me? Saboda ai ba babban price, babban high ta yi breaking ba, ‘yar ƙarama ce, ma'ana ɗan ƙaramin price action ne ya faru a nan gurin, saɓanin wannan gabaki ɗaya babban wanda muke magana a kansa. So da ya faru wannan ɗan canjin abin da aka samu shi ake kira da change of character, ma'ana kamar price ya sauya character, ya sauya alƙibla. Change of character yana mana signaling. Idan muka karanta a nan gurin, yanzu mun samu bullish CHoCH, mun samu me? Bullish CHoCH signals internal pullback starting. Shi bullish CHoCH yana nuna alama ce ta internal pullback za ta fara, ma'ana za mu fara samun internal. Maybe a nan gurin akwai wani inda price zai daka sai ya ƙara dawowa. So shi CHoCH abin da yake nuna mana kenan, za mu samu za a fara internal ko kuma za a ƙare internal, duka abu ɗaya ne. So early sign that wannan kuma idan aka samu change of character, shi ma wannan signing ne da yake nuna cewa pullback may be starting, ma'ana gabaki ɗaya pullback ɗin da muke so a zo nan gurin a koma ƙasa za ta fara. Saboda me? Saboda ai dole price dama sai ya fara zuwa, sai ya fara. Misali yanzu idan price ya zo nan gurin, in dai zai koma sama, ai dole sai ya fara da ko meye a farko, ko sai ya fara da price action ɗin nan gurin sannan zai tafi. Ko ma nan ɗin zai zo, ba dole dai sai ya wuce ta nan ba. To ‘yar ƙaramar structure ɗin da aka fara breaking Ita ake kira da CHoCH. Akwai yadda ake bi mechanical way, ma'ana exact kamar science, ba wani ka ce nan shine, nan ba shi bane ba. Shi muke kira da mechanical. Duk abin da like is 1 plus 1 is equal to 2, ba ma ba maganar wai kamar maybe is equal to 2, kai, 2 and a half ne. So ba kokwanto, shi muke kira da mechanical abu a wannan tsarin strategy ɗin da muke yi. To akwai mechanical way da ake bi a gane cewa an samu CHoCH, ma'ana an samu change of character. Akwai mechanical way da ake bi a gane cewa an samu wannan wadda ban yi magana a kanta ba. So ƴar ƙaramar structure inda aka fara breaking bayan an to price sai ya ƙara yin wata pullback ɗin. Da ya ƙara yin pullback, sai ya ƙara breaking ɗin. Ba zan wannan shi ma yadda abin da ya faru a nan shi ya faru a nan gurin, amma bara ba sai na yi bayanin sa nan ba. Wanda ya faru a nan shi ya faru a nan, abin da ya faru a nan, amma bara ma mu yi bayani. Wannan is a ƙaramin price action ne ko? Wannan bambancin waɗannan, wannan candles ne da yawa suke aiwatar da su. Wannan ko maybe bai fi a tsakanin candle ɗaya zuwa biyu ba haka zai faru. Shi ne bambancin. Shi yasa nake ce muku wannan ɗan ƙaramin price, ma'ana motsin price candles da suka haɗa wannan abu. Wannan duk abin da muke bayani, wannan diagrams ɗin, wannan muna yi ne a nan saboda mu fara ganewa a nan kafin mu je kan candles. Saboda kun ga su candles suna da wani ka gan shi lukuti, wani gajere. To shi yasa ake fara koyarwa a nan gurin a matsayin theory, wanda ina ga daga wannan lesson ɗin ne za mu fara candles mu gani yadda ake. Duk wani abu da muka yi bayani a diagram, za mu je candles mu ga yadda yake, kuma ku ga cewa duk abun ba bambanci. Bambancin kawai shi candles wani ƙarin abubuwan ne wanda yake ƙara abun kusan complexity, wanda kuma insha Allahu in dai an fahimta a nan ɗin, to shi ma a can ɗin za a fahimta. So shi ne, to ƴan ƙananan candles ne suke haɗa wannan abun, sai a samu change of character, wanda na faɗa za mu yi bayani akan menene, ta ya ake gane an samu change of character. Amma abin da ake ganewa shi ne candle high zai breaking ɗin wannan low ɗin, sai kuma ya ƙara breaking ɗin high ɗin. Don haka wannan ƴar ƙaramar ta koma strong. Price ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, yana zuwa nan gurin ya ƙara yin irin dai wannan abu. Me ya yi? Ya pull back, tunda dama me yake wannan leg ɗin, wannan tahowar da aka yi, price ƙasa yake yi ko? To sai ya ƙara yin ƙasa. Da ya yi ƙasa, sai me ya faru? Sai ya breaking. Kun ga irin abin da ya faru a nan gurin ko? Ya yi ƙasa, ya yi sama, ya yi ƙasa, sai kuma ya me? Sai ya breaking ɗin ita wannan high ɗin. Don haka an samu another change of character, ma'ana price yana nuna cewa yanzu sama zai yi. Yanzu sama, kamar yadda a nan gurin idan muka samu trend change, idan muka yi breaking ɗin wannan, muke tunanin cewa price sama zai, shi ma irin sa haka ne. Akwai abin da ake kira da market is fractal, ma'ana abin da ya faru a ƙaramin price action shi yake faruwa a babban price action ko a babban time frame, wanda shi ma za mu yi magana akan time frames. Akwai kamar yadda nan a duk da dai wannan ba candles bane ba, akwai mun yi dai bayanin meye time frames, kada in ƙara sa mana wani abun a cikin da baya cikin wannan darasin na yau. So price yana nuna cewa zai yi breaking ɗin wannan high ɗin, tunda dama mece ce? Wick ce. Me yasa ta zama wick? Ba ta yi aikin ta ba. Me ye aikin ta? Da a ce ta yi breaking ɗin wannan low ɗin, to za mu ce mata strong. Saboda don haka ba ta yi ba, me yake nuna cewa kuma mun samu ma bullish CHoCH, ya ƙara nuna mana cewa price yanzu ina zai yi? Sama zai yi. Ga shi nan kuma yana yi. To wannan tunda babba ce, muna kira ta da BOS, shine break of structure. Abin da ya faru tsakanin nan da nan gurin shi ake kira da internal. Duk wani abu da ya faru a nan gurin internal structure ce. Kun ga dai kusan abin iri ɗaya ne da na nan gurin. Kawai dai a price action wannan ‘yan ƙananu ne, waɗannan kuma manya ne. So therefore wannan is internal of this larger swing ɗin, shine kawai bambancin. Swing shine babban price action ɗin da ya faru. Abin da ya faru tsakanin recent last high ɗinka da ka samu, strong high ɗinka da ta yi breaking ɗin strong low ɗinka, da kuma pullback, daga inda pullback ya fara. To duk abin da ya fara, misali muna bearish market structure, price ya taho ya breaking ɗin weak swing low ɗinmu, ga ta nan da ya breaking ɗin su, ba mu samu pullback ba sai da aka zo nan. To price yana fara pullback, wadda kamar yadda na faɗa, daidai gwargwado a idonka ka tabbatar da wannan pullback ce, ma'ana price bai yi motsi kusan kamar haka ba tun da ya fara. To a wannan lokacin zaka misali nan gurin zuwa nan gurin, a daidai wannan lokaci da price ka ga ya yi wannan motsi daidai gwargwado, to a wannan daidai lokaci an samu wannan shi kuma me yake so a mishi? Okay, sorry, Yawwa, sai in dinga kunna wannan, ba fa kai nake son kunnawa ba, sorry, kai ya kake haka? Yawwa, to aka samu wannan fa ya zama tsokana ma ke. Okay. Yawwa, so mun samu bearish BOS kenan ko BOS, abin da ake kira da BOS shine break of structure. Bayan mun samu break of structure, sai me? Sai price ya taho. Na faɗa, sai in har price ya yi inda a ce misali a daidai nan gurin sai price ya motsa haka, to in dai a idonka ta baka ma'ana ya ɗan yi motsi alama daidai da irin motsin da ya faru a sama, to za ka ce an fara samun pullback. Me yasa za ka ce an fara samun pullback? Idan motsin ɗan kaɗan ne, kamar yanzu da a ce iya nan gurin ne kawai ka ce an samu pullback, in ya haka kenan nan gurin sai ka ce nan ita ce swing ɗinka, nan ita ce swing low ɗinka. A'a, sai motsin ya yi daidai gwargwado yadda ido zai iya gani, shi ne za ka ce an samu ka fara an fara swing pullback kenan. Tunda dama mun ce bayan BOS mu tsammaci break of structure, kuma kamar yadda a wannan annotation ɗin ya faɗa kenan, after BOS, swing BOS, we expect swing pullback. So swing pullback shine daga inda aka samu BOS ɗin sai inda price ya motsa ya koma, in tunda nan bearish ne, sai daga lokacin da aka samu swing BOS ɗinmu gashi nan, to sai lokacin da aka samu price ya motsa ya fara sama, pullback ya fara kenan. Za mu samu CHoCH. Daga mun samu CHoCH, ya nuna mana alama ta farko cewa za a samu internal, ma'ana maybe a samu swing, maybe kar a samu. Saboda me? Saboda price zai iya samun CHoCH daga nan ɗin kuma ya ƙara yo ƙasa. Wannan za ka kira ta da cewa an samu wani new swing high da swing low? A'a. Saboda me? Saboda wannan bata kai daidai yadda gwargwadon yadda price action ɗin nan ya forming ba. So idan price ya taho, misali a sa misali kamar yadda yake nan ɗin, sai ya taho ya taho ya ci gaba, to mun samu me? Mun sami pullback ɗin da a daidai ko da yanzu a nan gurin price ya yi ƙasa, to za mu iya kiran, saboda da wannan da wannan in ka kalla kamar girman su kusan kusan iri ɗaya, za ka kira da cewa an samu break of structure a nan. Amma a nan bai faru ba. Saboda haka sai price ya ƙara yo ƙasa, ya ƙara yin CHoCH kamar yadda na gaya muku, sai muka ƙara samun wani BOS ɗin. Amma shi ba za mu kira shi da BOS ba. Me yasa? Saboda shi ai a cikin wani BOS ɗin ya faru. Don haka za mu kira da wannan internal BOS, shi ne ga shi nan iBOS, internal BOS, ma'ana iBOS. Bayan haka sai abu na huɗu, bullish iBOS kenan, signal swing pullback has started. Daga lokacin da muka samu price ya motsi ya dawo ya ƙara breaking ɗin wannan high ɗin ta internal, ta cikin, ma'ana gaba ɗaya nan BOS ɗin da aka fara, inda ake fara samun swing pullback, to daga nan za mu fara ƙirga, yanzu mun fara samun internal BOS. Yadda wannan internal BOS ɗin ta faru ya daga nan zuwa nan, haka shi ma swing ɗin yake faruwa. Kawai dai bambancin wannan ita a cikin wata take, kamar yadda kuka ji kalmar internal, to a internal ɗin take. So internal ita ma BOS za mu wannan dai kamar yadda na gaya muku darasin farko, wannan su weak da strong da higher high da higher low ba za mu taɓa rabuwa da su ba. In kuka ga nan ɗin dai su suka ƙara faruwa. Ga shi nan mun samu wata high ɗin, wannan sai weak ce ko strong? A nan weak ce, saboda me? Ba ta yi aikinta ba. Me yasa ba ta yi aikinta ba? Ba ta yi breaking ɗin wannan low ɗin ba. Don haka da price ya zo nan gurin sai ya ƙara komawa sama. Wannan weak ce ko strong? Strong ce. Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin wannan weak ɗin. Kun gani? So amma ba za mu kira waɗannan price action ɗin ba za mu kira su swing ba, za mu kira su da higher high. Wannan sunan su ne higher high da higher low, ko a ina suka faru higher high ne. Amma idan kana mapping, ma'ana idan kana yanzu kamar a nan gurin, wannan ba za mu kira su da swing. Wannan ita ce swing high ɗinmu, wannan ita ce swing low ɗinmu. Wannan strong ce saboda ta yi aikinta, wannan ce saboda ba wani inda ta yi breaking. So su kuma a nan gurin su ma za ka kira su da, ba za ka kira su da swing ba. Saboda me? Saboda ba a cikin swing suke ai. To wannan su ne su kuma internal high. Za ka iya cewa internal high shine wannan, ka kira ta da strong internal, wannan ka kira ta da weak internal high, strong internal low, weak internal high, strong internal high, weak internal, strong internal low, weak internal high. In kuma ka so again za ka iya kiransu da wannan, ka ce mata higher high ɗinka, a higher low ɗinka, wannan higher high, wannan higher low, wannan higher high, wannan yadda dai yake. Kawai dai ba za ka kira na cikin nan gurin da swing ba, shine bambancin, sai dai ka kira su da internal. Su higher high da higher low dama ba ruwanka da wai a me suka faru, kawai.
Kawai wannan alama ce take nuna cewa a wannan gurin me ya faru, me price yake yi. Suna nuna ma ne ina price yake yi. In ka ji kana ta haɗa higher high da higher low, ma'ana sama ake. In ka ji kana ta faɗa lower high da lower low, ma'ana ƙasa ake yi. So internal ta taho, ta taho, ta taho, sai muka ƙara samu bayan mun samu wani BOS ɗin, gashi nan a annotation na biyar, sai muka ce swing structure is bearish. Swing ɗinmu is bearish. Saboda haka muna sa ran wannan is a protected, wannan high ɗin is protected, gashi nan. So expectation is strong high will not be broken. Abin da ake tsammani ba lallai ba, saboda price zai iya yin ko menene, amma a framework ɗin da muke a kusan a kaso 100, sama da kaso 50 swing high ba za a yi breaching ɗinta ba. So shine muna da expectation, ma'ana muna da tsammanin cewa strong swing high will not be broken. Strong swing high ba za a yi breaking ɗinta, ma'ana wannan price da ya zo nan gurin ba zai breaking ya tafi sama ba, saboda wannan is a swing high. So therefore, idan mun san framework ɗin, a nan me ya kamata mu yi? Za mu siyar ne a nan gurin, za mu sayar da kasuwa a nan gurin, saboda muna da tsammani cewa price ba zai breaking ɗinta ba. Kamar yadda dai muka yi tsammani a wannan annotation ɗin, gashi nan price sai ya ƙara ba mu bearish CHoCH. Me alama? Ma'ana price zai ƙara canja character ɗin shi. Gashi nan kuwa price ya taho ya ƙara breaking ɗin high. Wannan high ɗin ƴar ƙarama is a strong, ta yi breaking ɗin wannan low ɗin ƴar ƙarama. Don haka wannan is a strong internal, kuma is a strong fractal. To sai muka ƙara tahowa muka ƙara haka. Amma a yaƙinin me ya kamata? Wannan ya kamata ta riƙe price. Me yasa? Saboda we internally we are what? We are bullish. So amma me ya faru? Idan za a samu trend change, me ake yi? Strong tana breaking ɗin strong, shine aka samu change trend. Don haka daga nan gurin nan, inda a ce internal za ta ci gaba da bullish, to abin da ya kamata kenan, price daga nan gurin sai ya tafi sama. Amma me ya faru a nan gurin? Saboda mun je ƙololuwar inda asalin strong take. Don haka babban swing ta ɗauki ragama yanzu. Yanzu objective ɗinta za a objective ɗin dama me yasa wannan ake yin wannan internal ɗin? Objective ɗin shine saboda ita internal ɗin ta yi facilitating ɗin swing pullback. Ma'ana ta aiwatar da aikin swing pullback, shi yasa aka samu internal. Saboda kamar yadda na gaya muku, price ba zai tafi kawai kai tsaye smooth ya je nan ya dawo haka ba. A'a, zai ƙara yin wasu ƙananan internal ɗin, wasu ƙananan structure ɗin wanda suke nuna cewa yanzu price yana yin ƙasa. Da an je can sama inda farkon inda ita swing ta fara, to price ana da yaƙinin zai ƙara ya nuna alamar zai yi ƙasa, sai ya taho, sai ya taho. To tunda yanzu an ta wannan is strong, a ƙa'ida wannan strong ce, saboda me? Ta yi aikin, ta yi breaking ɗin wannan weak internal high ɗin. So therefore muna sa ran in price ya zo zai ƙara komawa sama. Amma me ya faru a nan? Sai price bai koma ba, kai tsaye ya taho ya yi sharply ya buge ta. Me yasa ya yi breaking ɗinta? An yi broken ɗinta ne saboda price zai canza trend ɗinsa, ma'ana internal trend da bullish ne, swing ɗinmu is bearish, internally kuma we are bullish. So don haka yanzu price ya koma internally is bearish, dama swing ɗinmu ita ma is bearish. So therefore da muka samu bearish CHoCH a annotation na shida, early sign that swing pullback might be ending, ma'ana wannan alama ce ta swing pullback ɗinmu, ma'ana wannan motsin da aka yi gaba ɗaya a nan gurin shine pullback ko? To alama ce ta ya zo ƙarshe, tunda an yi mitigation ɗin ita wannan strong swing high ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗa a annotation na biyar cewa muna da yaƙinin price ba zai breaking ɗinta ba, saboda ta riga da ta yi aikin ta, is strong, saboda ta yi breaking ɗin weak swing low. So but CHoCH, amma fa mu sani shi CHoCH ɗin nan yana ta nuna mana start and end of internal pullback, ma'ana shi kawai alama ce. Price zai iya yin haka ya nuna in ya zo nan ɗin kuma ya ƙara komawa sama ɗin, saboda shi CHoCH baya nuna cewa za a yi breaking ɗin wannan low ɗin. Sannan ba mu tabbatar da cewa swing pullback ya ƙare ba sai idan har price ya zo ya yi breaking ɗin ita wannan strong ɗin. Saboda me? Saboda in ya breaking ɗinta, kai tsaye za mu iya tabbatar da cewa yanzu an samu trend change, ma'ana daga internally bullish, yanzu internal ita ma ta koma bearish. Idan kuka fahimta, za ku gane cewa kenan yanzu da swing da internal sun haɗu, me haka yake nuna cewa? To this is high probability cewa yanzu za mu yi taking ɗin wannan weak low ɗin. Saboda me? Saboda it is weak. Me yasa ta zama weak? Saboda ba ta yi aikin ta ba. Me aikin ta? Da a ce ta yi breaking ɗin wannan strong swing high ɗin, shine ta yi aikin ta. Saboda haka tunda yanzu internally Ta koma strong au ta koma bearish. Dama swing ɗinmu ma is bearish. To yanzu muna da yaƙini price zai taho ya yi pullback, amma mu ma ita ma wannan ba za a yi breaking ɗinta ba. Saboda me? Saboda ta yi aiki da ta yi breaking ɗin strong ma ta yi breaking. So therefore, annotation na takwas, now the expectation is that yanzu to abin da muke sa rai shine price is ready to target the weak swing low. Price ya shirya ya targeting ɗin wannan weak swing low ɗin. The strong internal high should be respected. Strong internal high wannan kenan, za a mutunta ta, ba za a breaking ɗinta ba. And swing low kuma za mu cire ta saboda ba ta yi aikin ta ba. Me yasa muka ce ba ta yi aikin ta? Saboda ba ta cire wannan swing low ɗin ba, swing high ɗin ba. Saboda haka it is weak, na haka za a yi breaking ɗinta kamar yadda kuke gani a wannan annotation ɗin. Price kuma ya taho, ya taho, ya taho, pup, ya cire ta. Wannan shine three types of structure. Three types of structure is a lot of na sani akwai sarƙaƙiya sosai, abubuwan da yawa, amma kamar yadda na gaya muku, trading is in ka gane waɗannan abubuwan, kai aiki da su, to a kusa kaso sama da 50 za ka zama kana kasancewa da inda direction ɗin da market za ta yi far more often than not. Amma ba za ka gane hakan ba sai ka yi aikin gane su. Kamar yadda na gaya muku, all of this ɗoriya ne kan wani, duk ɗorawa ne. Wannan is just a simple diagram da muka yi domin mu nuna yadda abun yake a real life price action. So ga shi nan dai, ban sani ba ko sai na ƙara maimaitawa, amma dai this is it. Swing ita ce babba. Ya za ka motsa mun? Yawwa. Swing ita ce babba. Idan aka fara pullback daga nan gurin, tunda wannan is strong, wannan is weak, zuwa nan gurin shine swing range ɗinmu, ma'ana inda price yake trading a yanzu. So don haka komai zai iya faruwa a nan gurin, ko muna da yaƙinin wannan ƙarshe in an gama duk abin da za a yi a nan ɗin, price zai zo ya cire wannan. Saboda me? Saboda we are bearish market, we are in bearish market. Idan kuka kalla za ku ga me ya faru a nan gurin. Wannan duk wannan ƴan ƙananun internal ɗin da suka faru kawai sun yi haka ne fa. Ga shi nan, rama ne da wancan yadda za mu fi fahimta. Ina first ɗin take? Black. Okay. No, ina so in mai da ita three. Canja colour blue, no, blue ba za a gani ba. Bara ne orange. Yawwa, so me ya faru? Ga shi nan price ya taho ya yi breaking ɗin weak swing low. Hakan yana nuna cewa we are what? We are bearish market, ma'ana price ƙasa yake yi. So therefore, kamar yadda muka faɗa wannan annotation ɗin, after swing BOS, bayan mun samu swing BOS, za mu yi expecting ɗin swing pullback. So me zai ba mu alama? Zamu kafin mu samu swing pullback sai mun fara samun CHoCH, ma'ana sai price ya fara nuna cewa zai yi saman ma kaɗan a ƙananan candles kenan inda za mu gani. To CHoCH shine zai nuna mana cewa sai an fara shiga internal pullback, ma'ana sai an yi internal pullback. Internal pullback me yake nuna za a fara ta? Shine CHoCH. Shi nan mun samu bullish CHoCH, na haka price ya fara internal pullback. Har yanzu ba mu tabbatar da cewa price zai fara swing pullback ba, saboda price zai iya dawowa nan ya breaking ɗin ita wannan high ɗin, tunda mun samu kenan bullish iBOS, ba mu samu BOS ba. Saboda me? Saboda pullback ɗin bai kai inda muke tunani ba, bai shiga cikin nan ba. So price daga lokacin da price ya ƙara yin wata internal low ɗin, ya breaking ɗin wannan internal weak high ɗin, so daga nan mun samu me? Mun samu iBOS, wanda yake nuna da an samu wannan iBOS ɗin, to an fara samun swing pullback. Idan price zai dawo nan gurin, zaka sa ran cewa ba zai breaking ɗin wannan ba. Saboda me? Saboda ta yi aikinta, saboda is strong. To a nan gurin price bai dawo daga lokacin da aka samu BOS, price bai dawo kai tsaye ba, sai da ya ƙara motsawa can sama. Da ya je sama ya ƙara tahowa, sai ya ƙara yiwuwa zai yi pullback. To daga nan shi ma muna sa ran price ba zai breaking ɗin nan ba, saboda muna sa ran wannan is internal, strong internal. Price kuma hakan yayi biyayya, Ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya zo nan gurin. To da ya zo nan gurin, kamar yadda muka faɗa, wannan swing structure is bearish. So saboda haka tunda bearish ce, muna sa ran price ba zai breaking ɗin wannan high ɗin ba. Kun ga dai tsakanin su ba wani tazara da yawa, amma in dai bai breaking ba, bai breaking ba. To saboda me? Saboda wannan is a strong swing high. So kamar yadda muka gani kenan, za mu sa rai cewa to tunda price, in dai price yayi breaking ɗin wannan, to swing pullback ta ƙare. Kamar yadda wannan ce ta farko ta nuna mana cewa an fara swing pullback, to ita ma idan aka yi breaking ɗin strong ɗinta, ma'ana wacce ta yi job ɗinta, to swing pullback kenan ya ƙare, kamar yadda ya faru a nan. Gashi nan swing pullback ya ƙare. So da swing pullback ya ƙare, bayan mun samu iBOS, ma'ana internal break of structure, shi ma kamar yadda ake samu a nan, bayan an samu, in aka samu BOS a swing BOS, in aka samu BOS kai a swing, ana samun internal, ana samun swing pullback. Shi ma a internal ɗin haka yake. In aka samu iBOS, kamar yadda kuka gani a nan, bayan an samu wannan iBOS ɗin, price da ya je sai da ya zo ya pullback, shi ma ana samun iBOS. To shi ma nan gurin, bayan mun samu BOS ɗin da yake nuna mana cewa an samu end of swing pullback, swing pullback, so price zai pullback, zai iya komawa duk inda yake so. Daga nan kuma muna da yaƙini ba za a yi breaking ɗin wannan internal high ɗin ba. Saboda me? Saboda ta yi aikinta. Daga nan wannan ita ce yanzu wick ɗin da ba ta yi komai ba, don haka za mu kama ta. Shi ne a taƙaice. Idan muka ƙara kalla again, za mu ga cewa abin da dai muka yi a can ɗin shi ne kawai bambancin abin shi ne shi wannan na wannan ina so in sa wata kalar ne fa. Bambancin kawai abin da ya bambanta su shi ne orange. Idan muka kalla, abin da ya bambanta su kawai shi ne wannan da ya taho a nan kawai mun ga kamar tahowa ya yi ƙasa, shi ma wannan ɗin abin da yake nan ga shi nan zuwa ya nan ɗin ai sai ya haka, amma a cikinsu sai da ya me, sai da aka samu wannan ƴar ƙaramar internal pullback ɗin. Shi ne kawai bambancin, amma duk abu ɗaya ne. Price da ya taho muna bearish, ya break of structure, ya pullback, ya dawo ya ƙara break of structure. Haka ne kawai abin da ya bambanta. An samu tsakanin nan kafin ya taho, tunda na faɗa price ba zai tafi kai tsaye kawai ya zo nan ya koma ƙasa ba, sai da aka samu wasu ƴan ƙananun structure ɗin suka dinga pullback, suka dinga pullback, suka dinga pullback. To ana breaking ɗin ita wannan ta farkon, tunda strong ce ta yi aikinta, to muna sa ran cewa pullback ɗin nan ta ƙare, yanzu motsin da za a yi na ƙasa ne zai faru. Wannan dai ina tunanin za a ɗan kwasa ko yaya ne. So to you, akwai mai tambaya? Yawwa, sai waɗannan abubuwan su kamar yadda na faɗa, mutum zai ma in ya natsu zai gane ma'ana wannan yana nuna alamar swing BOS ne, wannan ɗigongunan internal kenan kamar yadda suke a nan gurin. Fractal ita kuma ga abin da muke alama da shi nan. Sai wannan shi kuma yana nuna alamar swing, shi ma in ka ƙura ido akwai a nan. Wannan kuma muna nuna alamar internal ne, wannan muna nuna alamar strong ne, wannan kuma alamar weakening. Sai waɗannan note ɗin. So ban san ko akwai tambaya ba, na san ma dole akwai. So yanzu the floor is yours. Yawwa. Na ji shiru fa. Na ce the floor is yours now. So oga yana ɗaga, okay. Magana za ka yi. Tom, ni ma ina godiya.
Halifa, an yi lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau.
Dama Tambaya ta dama shine akan da Allah zan dan samu dan review na lesson ɗin da aka yi last week, saboda ban samu na saurara ba, kuma na ga shine zai guiding ɗina in saurara in fahimci na yau.
Eh, so na ce ka tura email ɗinka, ba ka tura ta group ba, ogan bai gaya ma. Ka tura email ɗinka, zan tuttura ma duk za ka
Ok, to shikenan, zan tura.
Yawwa. Gmail, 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 Gmail.
Ok, to zan tura insha Allah. Ok, to zan tura insha Allah ta group ɗin.
Ba matsala.
Malam Haruna, baka ce komai ba, oga dai ya nuna mun, ya ce madalla.
Gaskiya sai an dai ajiye bidiyon nan na ƙara bibiya, don wallahi gaba ɗaya na caki.
Subhanallahi. Kai. To, bara dai in ƙara maimaita. Ok, ina ga mu dawo wancan ɗin mu ɗan yi. To, so market structure is kala uku ce. Akwai swing, akwai internal, sannan akwai fractal. Akwai swing, akwai internal, akwai fractal. Bara in ɗauke wannan, tura shi sama ta ɗaya. Okay. The large move ko the larger move, motsi babba. Okay, wannan bullish.
Network ɗin yana ɗan yin rawa, murya tana ɗan yin rawa, ba a ji sosai.
Okay. To, network ka tsaya da Allah. Network ka tsaya saboda Allah. Bara in ɗora wannan. Yawwa. Sai network ɗin ya fi shigowa. So yawwa, kamar yadda nake faɗa, larger swing, yawwa, kalmar swing kalma ce wacce kamar ake nuna ta kamar like ina ga a Hausa tana nufin ko motsin abu ne, abu ya je ya dawo. Kamar lilo, lilo yana swinging ne, in ka hau lilo zai swinging ɗinka gaba, ya swinging ɗinka baya. In ka ɗauko misali abu ka ɗora shi a sama kamar sikeli, yawwa, kun ga sikeli? Sikeli da ake auna abubuwa. Kun ga ai yadda ake rataya shi a jikin katako ko dai wani abu mai ƙwari ko? To yanzu idan ka ɗauko sikeli sai ka jawo shi sikelin nan, ka jawo shi baya, ma'ana irin kamar ka jawo baya sai ka tura shi gaba, ya zai yi? Zai dinga zuwa, iska za ta dinga kai shi tana dawowa. To wannan motsin shi ake kira da swing, swing a turanci. Abu ya dinga kamar zuwa yana kaiwa yana kawowa har ƙarshe ya gaji ya tsaya. To wannan shine swing. To a kasuwa price shi ma kamar haka yake, irin wannan swing ɗin yake yi. Me swing ɗin? Swing ɗin da price yake yi shi kuma akwai babba, akwai matsakaici, akwai ƙarami. A wannan swing ɗin da price yake yi, a cikin babban da zai yi ya je ya dawo, misali kamar yanzu, let's say, bara ma mu mana misali da shi lilo ɗin. Yanzu kamar yanzu nan misali, ka ɗauka cewa nan ita ce swing structure ɗinka. Mun samu me? Mun samu BOS ko? A nan mun samu BOS saboda me? Bara na yi faka-faka na rubuta abubuwan. 4 hour BOS, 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 BOS. Na wannan ba shi bane. Wannan so ba saving, bara na rubuta kenan. BOS. Oh my gosh. Wai ya ne? Haruna, ba sa so na maimaita, sun ce kaina ya cake ne. Yawwa, ina ga yanzu ne. Yawwa, BOS ina? Gashi nan na rubuta ta. So idan ka kalli yanzu misali, shi ma price ai kamar swinging yayi. Ya taho tun daga nan ƙasa. Allah sa muna gani. Ya taho tun daga nan gurin, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi. Kun gani? Sai ya taho, sai ya yo ƙasa. Kuna gani? So idan yanzu misali daga nan price ya taho zuwa nan gurin, to nan gurin already dama tunda ta yi aikinta, ta yi breaking ɗin wannan weak swing low ɗin, tunda price wannan babban motsi ne, to za mu kira da wannan swing high, za mu kira da wannan swing low. Ma'ana inda price ya yi swinging kenan, ya je ya koma ya dawo. Ya tafi tun daga nan gurin ya yi swinging ya dawo. To tunda babban motsi ne, za mu kira shi da swing structure ɗinmu. Wannan ita ce ɓangaren daidai nan point ɗin nan gurin shine swing high, nan shine swing low.
Idan muka koma tsarinmu na strong da weak kuma, me za mu kira su? In za mu ƙara, sai mu ce wannan tunda swing mecece? Swing high. Strong ce ko weak? Strong ce. Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin wannan low ɗin. Wannan kuma mecece? Swing high ce ko low? Wannan swing low ce. Strong ce ko weak? Weak ce, saboda ba ta yi breaking ɗin komai ba, kuma an yi breaking ɗin ta ma idan ta koma swing low ɗinmu. So price bayan BOS, wannan shine BOS ko, inda aka yi breaking ɗin weak swing low shine BOS ɗinmu. So daga nan gurin price mun ce zai yi pullback. Dole zai yi pullback ɗin nan, saboda me? Zai ƙara wani swinging ɗin da ya yi ɗazu irin na nan gurin, amma ba lallai ya kai yawansa ba. So idan price zai yi swinging, ai dole nan gurin maybe idan a chart ne, price candle, wani candle ɗin zai taho duk su breaking ɗin high, sai wani ya taho ya fara sama, ya fara sama, sai wani ya ƙara yo ƙasa, sai wani ya taho ya fara sama, sai wani ya taho ya haka. Ana cikin hakan wani kawai zai taho kaga ya wuce waɗannan ɗin duka. To wannan abun shi ake kira da CHoCH. Alama ce ta price yanzu yana nuna cewa fa zai yo sama, ma'ana zai yo sama, amma me, wane saman zai yi? Babban zai yi pullback kenan irin wannan wadda ta zo nan gurin ta koma, ko kuma ƴar ƙarama zai yi irin wannan ya ƙara yin ƙasa? Ba mu sani ba. So therefore price bayan ya yi CHoCH zai iya ƙara yin haka, sai yana yin haka ya nuna mana alama ce kamar zai tafi. To a cikin nan hakan price ba zai taho kawai kai tsaye ya haka ya koma ba. Wannan shi ma da a ce za mu zanen yadda yake irin wancan ɗin za a yi wannan pullback ɗin, amma me? Saboda a sauƙaƙe ma kuma a sauƙaƙe ma tunaninka, shi yasa kawai nan kaga an yi layi ɗaya, amma a nan ɗin ma sai an samu irin waɗannan ɗin, su ƴan ƙananun internal ɗin sun taho, sun taho da kansu, sun taho, sun taho, sun taho. In ya zo nan gurin, tunda wannan is a big, sai kuma a yi breaking ɗinta. Kun ga mun samu BOS kenan, yanzu ta koma internal tana bearish. Wannan ma yake. Afwan, abin ya ɗauke kuma.
Abu zai daga kun shara. Ai kamar
Wallahi abin ma ya ɗauke, ina yake? Ina yake kuma? Za ka tafi, ina cikin tsaka da al'amari na. Ma yatasa'alu. Oga ba bai ce komai ba, oga sa. Abdul, ka yi magana mana. Swing, swing, ina ga ƙasan nan ne, yawwa. So yawwa, so kamar dai yadda nake faɗa, dole lokaci na gama yayi. Price ba zai taho kai tsaye a haka haka kawai ba, a cikin dole zai taho zai yi waɗannan internal ɗin. Zai yi su. Mun gani yanzu mun samu, daga lokacin da muka samu wannan, ita muke kira da iBOS, saboda wannan internal ce, ita ma ƴar ƙaramar structure ce, ta yi breaking ɗin nan, haka wannan is what? Strong ce, muna sa ran ba za a yi breaking ɗinta ba. Price zai ƙara pullback saboda an samu wani iBOS ɗin, zai taho sai haka, sai ya ƙara komawa sama. Ita ma wannan muna sa ran ba za a yi breaking ba. Idan aka yi breaking, me yake nuna mana? An samu swing pullback, ma'ana wannan pullback ɗin da wannan zai yi ya zo ƙarshe kenan. Don haka price ba lallai a nan ba, muna sa ran sai ya zo kusan ƙololuwan nan gurin, ko a ina zai iya yi, amma muna sa ran a nan shi ne ya fi nuna cewa akwai probability ɗin zai ƙare a nan gurin. Don haka price zai ƙara yin haka, ya ƙara yin haka, ya ƙara yin haka. To idan ya zo ƙololuwan nan gurin bai breaking ɗinta ba, muna sa ran price zai ƙara yin haka. Kun ga kenan an samu break of internal structure. Don haka mun samu internal ta koma bearish, da tana bullish ta koma bearish. To wannan abun zai ƙara biyowa, price ya ƙara yin irin yadda dai haka a nan, amma a bearish form, da ƙarshe zo ya targeting ɗin weak swing low ɗinmu. Wannan shine abin da muka yi a taƙaice a can gurin. Abubuwan duk wancan tsarin ne, framework ɗaya ne, me ake cewa, loads ɗin gabaki ɗaya ɗaya ne, amma the most important, kamar yadda na gaya muku, shine mu gane mecece internal, a mecece kai high, mecece low, mecece higher low, mecece lower high, mecece strong, mecece weak. In muka gane, wallahi duk waɗannan abubuwan Da kanmu it's like kawai puzzle. Ana breaking ɗin strong, to kawai za ka sa rai, okay, to yanzu waccan strong ce, ba za a ƙara breaking ɗinta ba. Wannan is a weak, za a yi breaking ɗinta, kaza da kaza da kaza. This is it. So amma dai dama ba wai laifin wannan ba ne ba. Duk wani abu misali da muka kalla ko muka ji, muna buƙatar kusan lokaci kafin ƙwaƙwalwarmu ta ƙara ɗaukar shi gabaki ɗaya. So abin taƙaice abin da nake nufi shine, kamar shi yasa ma dama na gaya muku za mu dinga recording ɗin technical analysis. Shi yasa ma muka canza tsari, saboda gaskiya shi technical analysis ba za ka ji kawai ka tafi ka rabu da shi ba. In ka tafi ma ka tafi da shi, to na gaba ma ba za ka gane ba. Kuma wannan abu ne wanda za ka yi ta yi har ƙarshen wannan ɗin. Da a ce bara mu gani, ban yi analysis kwanan nan ba, amma bara na buɗe muku. Kai, ba zan buɗe muku ba. Ba zan buɗe muku ba, zan buɗe muku ba. Bara a rufe. Alaikum salam. Da na nuna mana, amma bai da amfani, saboda in ba mu gane wannan ba, wancan sai ya fi wannan wahala. So ba buƙata. Wannan abun duka su ne, ba wani bambanci. Duka tsari ɗaya ne, dabara ɗaya ake bi. Dabara ɗaya ce da Allah ku fahimta. Shi yasa zan tura hotunan gabaki ɗayansu, ka fara zuwa ka kalli bidiyon ma yanzu ɗaya ne. Ina ga technical analysis bidiyo gaba ɗaya kenan in na ɗora wannan, ina ga gaba ɗaya muna da su dai. Basic, eh, gaba ɗaya basic na tura, sai strong da weak da trend change, sai kuma na yau types of structure. Kun ga gaba ɗaya muna da recording ɗinsu. To za ka iya zuwa kowane lokaci kake so. In kana so ma za ka iya wannan ɗinsu kawai ka sauke ta yadda ba sai ka buƙaci data in za ka ƙarawa ba. Ka kalle su, ka kalle su, ka kalle su. In ka kalla, ka kalla, insha Allahu in ka gane mecece wa'annan dai na farkon, ni su na fi ma damuwa misali. Waye ya ce ba ma sauri ne? Amma dai okay, wannan trend change shi ne na ƙarshe. Yawwa, kun gani, tun daga farko za mu fara gane menene waɗannan. Ga su nan, kun gani, duk abu ɗaya ne. Wannan is kawai ana farawa ne a hankali. Ga shi nan, in ka gane higher high da higher low, basic market structure, darasin mu na farko, ka gane su, ga shi nan a reality. Kun ga abin da muka yi yau, wannan iya gurin shi muka yi yau. Wannan iya gurin shi muka yi yau. Amma wannan na bullish ne, ma'ana kasuwa sama ta yi ba ƙasa. Yawwa, ga ma shi nan, ga na bearish ɗin a nan. Ga shi nan internal ta fara, ta fara, ta fara, saboda wannan is a strong, muna sa ran idan price ya zo ba zai breaching ɗinta ba. Kuma ga shi nan price bai breaching ɗinta ba. Sai internal ta koma me? Ta koma weak, ta koma bearish, ta yi breaking ɗin wannan. Tunda strong ce ta yi breaking ɗin nan, kuma ita ma an yi breaking ɗinta. Saboda haka wannan ita ce strong ɗinmu. Price ya koma, ya koma, ya koma, ya zo ya targeting. Shi ne dai wannan a zanen da kuka gani. Wallahi daga nan gurin zuwa nan, wallahi shi ne irin wancan, ba abin da ya bambanta. Shi ne shi yasa na gaya muku the basic is the most important. Sai dole mun gane su, mun fahimce su sosai. In muka gane su, muka fahimce su, kawai wannan an faɗi wannan mecece wannan, daga nan zuwa nan gurin pullback ne, irin wannan ne, irin wannan ne. Okay, wannan, yawwa, irin abun nan wannan ne, amma shi akwai internal a ciki. Gashi nan, in kuka kalla nan, ba gashi nan ba ya taho, ya taho ya haka. Shi ma nan ba gashi nan ba ya taho ya yi haka. To me yayi wannan? Shi wannan straight up ya tafi. Shi ma wannan in ka kalla ai straight up ɗin ya tafi, amma a ciki akwai wasu abubuwa. Kuma su ma abubuwan da irin wannan tsarin da yake faruwa a wajen a manyan shi ya faru. Ba za a yi break wadda ta yi breaking, ana sa ran in aka dawo pullback ba za a yi breaking ɗinta ba. Gashi nan da aka dawo pullback, wannan ba ta yi breaking ɗin wannan low ɗin ba. Da aka je ƙololuwa aka yi mitigation ɗin nan gurin, sai me ya faru? Sai za a yi playing ɗin wannan kenan straight ɗin, tunda shi muka fi ganewa. Shi ma to gashi nan ya taho straight, amma ba a haka ya taho straight ba kamar yadda wannan ya tafi, sai da ya dinga motsi, ya dinga motsi, saboda wannan shine abin da yake faruwa a kasuwa, ba wannan na saman ba. Sai me ya faru? Sai price ya taho yana ya nuna mana alamar pullback ta ƙare kenan na wannan swing ɗin. Sai price ya koma ya ƙara yin wata pullback ɗin, ya ƙara yin break of internal structure, ya ƙara yin pullback, break of internal structure, ƙarshe ya yi taking ɗin swing ɗinmu. Shine, there is nothing wani abu mabambanci kamar yadda na faɗa, amma normal ne don baka ji ka fahimta ba ko ka ji ya ma nauyi a ka, it's normal. Most important shine repetition.
Repetition shine mother of all things. Duk wani wanda ya iya wani abu, wallahi repetition ne. Dole sai ka maimaita, ka maimaita. Kamar yadda na gaya mana, in ka maimaita, ka maimaita, ka fahimta ma, yanzu bayan maybe wata ɗaya idan ka dawo ka ƙara kalla, sai ka ji wani abun da baka ji ba a lokacin da ka fara kalla. Saboda me? Yanzu ƙwaƙwalwarka ta riga ta riƙe duk abin da ka fahimta, sababbin abin da bata sani ba su za ta saurara. Duk wanda ta saurara za su wuce cikin ƙwaƙwalwarka ne su ƙara nanatuwa. So ba za ka yi skip ba, a skipping ɗin me ake cewa basic. Dole sai mun ƙware, mun iya, mun gane su ciki da bai a ƙwaƙwalwarmu. Ko a bacci ka tashi za ka iya higher high da higher low, za ka iya lower low da lower high. Sannan ka zo ka ƙara gane strong. Strong bambancin su ne waɗanda suka yi aikin su ne strong. Ma'ana wanda suka yi breaching ɗin wick su ne strong. Wanda ba su yi breaching ɗin komai ba su ne weak. Ga shi nan wannan opposite ɗin wannan ne, wannan opposite ɗin wannan ne. Ga shi nan shi ma dai wannan ɗin irin wanda ya faru a can ne. In ka gane strong, sai ka gane to ta ya ake samun trend change, tunda kasuwa ba ta taɓa yin, ba ta ci gaba da sama har abada ba, ba ta kuma ta dinga yin ƙasa har abada ba. In aka yi breaking ɗin strong, ga shi nan wannan strong ce ko ta yi aikinta, sai kuma aka yi breaking ɗinta. To idan aka yi in strong aka yi breaking ɗinta, shi ne me aka samu trend change. Ga shi nan mun samu trend change, muka dawo bearish tsakanin nan gurin da nan gurin. Sai kuma again muka ƙara komawa, wannan is a strong, me ta yi? Ta yi aikinta. Sai kuma aka yi break, sai wannan low ɗin ta yi breaking ɗinta. Don haka me trend ya ƙara canjawa, ya ƙara komawa bullish kamar yadda yake. Shi ne bambancin, mun samu trend change. Yau kuma darasinmu na yau sai muka zo muka fara magana akan types of structure. Muka ƙara shiga cikin abubuwan dai da muka fahimta ɗin. Shi ma kuma akwai strong, akwai weak, duk ga su nan, ga alamomin nan same muna gani. So we just have to rewatch and rewatch and rewatch. Shi yasa saboda gaskiya shi wannan is need, yana buƙatar sai mun ƙara ƙaimi kuma mun ƙara kalla. Kamar yadda na faɗa muku a farko, wannan business ne, wannan abun to me na ɗauke shi rayuwata, kuma wani suna ko wani abu wanda like career, yawwa, sana'a ko legacy a ɓangaren finance, ina so in mai da shi, in samar da shi a ɓangaren capital market ko kuma financial market, harkar kasuwancin kuɗaɗe, wanda trading yana ciki da sauran investment suna ciki. To gaskiya personally ba zan ɓoye muku ba, shi na zaɓa a rayuwata bayan na yi dogon nazari, na yi canke-canke na da sauran abubuwan da aka yi na rayuwa. The most important abu da shi da zan ƙara nanata mana shi ne, tun a farko mutum, tun da dai duk kun nuna wannan himmar ta, gashi nan mutum ba yadda za a yi irin ya zo abu kusan sau 10 ko sau 12, duk da muna da sauran uzuri na rayuwa. To ya nuna mutum really really we need it, kuma muna son abun. So yanzu abin da ya rage shi ne dole sai mun jure duk wani boredom da zai zo na rashin fahimta ko na gajiya ko kuma na kai abu ka kalla kana ji kana gani amma ba ka fahimta ba. Alamar ka fahimci wani abun kenan. Kuma ƙwaƙwalwarka, wannan jin ƙwaƙwalwarka ta ƙame ɗin shi ne alamar wani information ya shiga wanda da babu shi. To abin da na faɗa mana a baya shi ne ka nanata wa ƙwaƙwalwarka, za ta gane cewa kana nufin cewa ashe wannan information ɗin mai kyau ne, don haka za ta riƙe. So shi ne. Sannan a ɓangare guda kuma abin da za ka dinga tunawa kanka, me yasa ka fara? Fa wallahi na rantse muku da Allah, ba wani issue na wani abu like business a duniya da za ka iya scaling kamar trading. Scaling shi ne kai abu ko ba ka nan misali, like da ƙananan abu, kuɗi kaɗan ko da ƙaramin jari ka yi ka zama babba, shi ake nufi da scaling. In business ne, in baka nan ma za a iya. In trading ne, a shekara irin ilimin da ka samu a shekara 1 zuwa 2 zai iya baka rayuwar da in wata harkar ka bi a shekara 50 ma ko 100 ma ba ta baka ba. So trading is a business ɗin da in dai kai putting work ɗin, za ka yi scaling ɗin yadda baka tunani. Akwai damammaki masu matuƙar yawa. The most important abun shi ne ka iya. Wallahi akwai jari a duniyan nan wanda suke bacci, kawai wanda zai juya su ake nema. So idan ka iya, za ka iya sourcing ɗin investors. Akwai damammaki da yawa waɗanda yanzu ba ma magana ake wai sai ka nemi mutum wanda ka sani ba. Akwai kamfanonuwa sun fi ba adadi, za ka yi rijista da su, kana nuna alamar ka iya, za su baka kuɗaɗe masu kyau manya manya ka dinga jari. In kana da 5,000, dala 5,000, 1%, 10% ko 5% na 5,000 wajen dala 300 ne, 400. Ka lissafa idan 100 account ne da kai kuma fa, 1% 1,000. So kawai the thing is hard, ba zan ɓoye muku ba.
Kaina, ni kaina yanzu, honestly, I'm trying to get my feet. I'm still struggling. Duk wannan bayanin da nake muku, I'm still struggling. Amma hakan baya nuna cewa wai ba za a iya ba ko ba za mu yi ba. Saboda ba wai ni abu bai faru ba ne yake nuna cewa ba zai faru ba. Saboda ai in dai ya faru, to ya faru kenan. Komai da akwai farkonsa, sannan shi ne ke nuna cewa ya faru. So I will try to motivate you, kuma da Allah ku jure, ku jure sosai. Ko wannan commitment ɗin na lokaci da zuwa it means everything. Kamar yadda na faɗa, mun aje komai, mun ce za mu yi wannan, so let's do it. Insha Allah wannan bidiyon ma a daren yau insha Allah zan ɗora shi, saboda gobe ko dai a daren yau ko gobe, ba zai wuce 10 ba na safiya, insha Allahu na ɗora shi. Sai mu je mu ƙara maimaita, mu ƙara maimaita, mu ƙara maimaita, insha Allahu za mu ƙara fahimta. Sannan na bayan su ma mu ƙara nanatawa, mu ƙara nanatawa. To wannan shine dai, lokaci yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma Allah ya kai mu gobe.